Assalamu alaikum. Hali guda takwas wanda zai mace za ta daina son ka kuma za ta iya rabuwa da kai. Na farko shine needy and desperate. Kalmar needy and desperate shine ka ringa kiranta, kana mata texting, ba ta maka reply, amma ka ci gaba da texting ɗinta. "I love you, I cannot live without you, I cannot sleep." Ka kira ta a waya, "I love you," ta ce maka "Thank you," ba ta ci. Ko kuma idan ka kira ta ka ce "I love you," idan ba ta ce "I love you" back ba, ba ka jin daɗi. You understand? You are too needy. Kana nuna mata soyayya, too much soyayya. Mace za ta iya rabuwa da kai a koyaushe idan kana nuna mata too much soyayya. Amma a farko za ta ji tana jin daɗin kalamanka, amma daga ƙarshe za ta daina ɗaukan ka serious, za ta daina ɗaukan ka da daraja da mutunci. Number two shine you are too clingy. Clingy shine mutumin da idan ba a idan bata ba ta idan baka ce mata "I love you," ta ce maka "I love you," sannan ka ji daɗi a zuciyanka ba, hankalinka baya kwanciya. You understand? Kullum sai ta gaya maka kalamai mai daɗi. Idan bata gaya maka ba a ranan, gaba ɗaya mood ɗinka zai canja, za ka zama kana baƙin ciki. Amma the moment ta gaya maka, kana farin ciki. Ka ɗauki farin cikinka ka ɗauka ka bata. You understand? Number three shine you are too jealous. Me jealous nake? Akwai bambanci. Idan dole ne idan kana son mace, kana son abu, dole sai ka yi attach da kishi. Of course, in kana son abu sai ka nuna kishinka saboda ka nuna kana son abu. Amma a relationship, especially a gun mace, idan ka nuna kishinka wa mace, kana neman ta, ta gane cewa kishinka ya fito fili, ita kuma mace za ta ji kuma ba ta son ka. You understand? Amma a lokacin idan kana nuna mata kishi, za ta koma ta ce ka ai saurayina yana kishi na, yana so na. Amma daga ƙarshe kuma za ta ringa kallon ka as rauni ne a gunta. Kana da rauni, you are too emotional, kana da halin mata. Ka gane? Number five ko number four, baka, you are not a leader relationship. Baka leading. You understand? Baka san yadda za ka yi leading relationship ba. Misali, kuna tare da ita, yau gobe ina son in je birthday na ƙawana, gaskiya bana so ki je, kuma ka tsaya akan maganarka. Ka yi sticking akan maganarka, bata je ba. In kuma ka yi sticking akan maganarka, ta je bata ji maganarka ba. Then daga nan kuma ta gane cewa you are not a leader, baka leading relationship, kuma ba za ta yi respecting ba, za ta girmama ka ba. So dole ne idan ka faɗi magana sai ta bi maganarka, sannan ta gane cewa kai ne leader kuma kai kake leading ɗin relationship. Number five ko six, you are complacent. Complacent shine misali lokacin da ka fara soyayya da ita, kana nuna mata so, kana nuna mata ƙauna, duk saboda me? Kana so ka samu kanta, ta yarda da kai, ta so ka, kana convincing ɗinta. Bayan kun jima ta fara son ka kuma kana har yanzu kana wannan halin, baka canja ba. Dole ne zaka canja lokacin da, watan canja da nake, you are change for good. Now ita ma dole ta nuna maka wannan soyayya. Zaka ɗan ja ba ta ringa nuna maka soyayya kamar yadda kake a da. Dole ta nuna maka soyayya nan. Ka gane magana nake nufi? You have to know that. It's very, very important. Sannan kuma number seven shine you are too distant. Me nake nufi da too distant? Dole ne abin da kake so, misali kamar kai daga Gombe ne, amma kana zama misali a Kano, sai ka yi wata 5, wata 6 baka zo ka ga yarinyanka ba. Akwai problems. Because ita mace yadda take tunani ba haka kake tunani ba. Ya tunanin mace take? In ba mace tana son ka too much soyayya ba, wanda nake ce maka wanda tana son ka too much, tana son ka sosai ba, idan ka zama too distant, za ta ringa ba wa mutumin da yake kusa da ita chance yana zuwa gunta. In kai wasa ma sai dai ka ji ranar auren an ɗaura aure. Amma idan tana son ka ne sosai, za ta iya haƙura sai ka dawo. Amma mace in ka zama too distant, mace duk duniya na gaya muku ba abin da tafi so kamar kulawa, attention, kana ba ta attention. Idan ta ga kuma cewa you are not even close, sai dai ka kira ta a waya, za ta fara ba wani chance, which is very important. Thank you.